Akalla mutane 51 sun mutu a hatsarin kwale-kwale a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya koma ƙasar bayan shafe sama da watanni 2 yana jinya a ƙasashen waje. Tarayyar Turai da ma wasu ƙasashen EU sun yi Allah wadai da shirin Isra'ila na gina gidaje a yammacin kogin Jordan. Rahotanni daga jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya na cewa akalla mutane 51 sun mutu bayan da wani kwale-kwale ya kife a kogi da ke kusa da garin Gorau a ƙaramar hukumar Goronyo a yau Alhamis. Hatsarin ya faru ne yayin da mutanen ke hanyar zuwa gonaki domin aikin girba shinkafa. Rahotanni sun nuna cewa kwale-kwalen na ɗauke da mutane da dama. Wasu rahotanni na cewa daga 70 zuwa 80, ciki har da mata da ƙananan yara. Wannan dai ba shine karon farko da aka samu mummunan hatsarin kwale-kwale a arewacin Najeriya ba. Kwa watan Janairun bana, akalla mutane 25 sun mutu bayan wani kwale-kwale ya kife a jihar Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya. Ƙasashen Faransa da Jamus da Birtaniya da kuma Italiya sun yi Allah wadai da shirin Isra'ila na buɗe tayin kwangilar gina gidaje a yankin Iwan da ke yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, shugabannin ƙasashen guda huɗu sun ce shirin gina sabbin matsugunan da Isra'ila ke ƙoƙarin yi a yankin ba abin a yaba ba ne, tare da gargaɗin cewa hakan na iya dagula ƙoƙarin samar da zaman lafiya a zirin Gaza. Dubban ɗaruruwan Isra'ila ne ke zaune a matsugunai da aka gina a yankunan da Isra'ila ta ƙwace a yaƙin da ta gudanar a shekarar 1967, inda miliyoyin Falasɗinawa ke zaune. Yawancin ƙasashen duniya da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya na ɗaukar matsugunan Isra'ila wanda ke yamma da kogin Jordan a matsayin saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa. Sai dai Isra'ila ta yi watsi da wannan matsaya, tana mai cewa tana da alaƙa da tarihi da addini a yankin. 'Yan majalisar dokokin ƙasar Bangladesh sun zaɓi Mirza Fakhrul Islam Alamgir, wani jigo a jam'iyyar BNP, a matsayin sabon shugaban ƙasar. Alamgir mai shekaru 78 ya samu ƙuri'u 255, yayin da abokin hamayyarsa Oli Ahmed, ɗan takarar gamayyar jam'iyyun adawa, ya samu ƙuri'u 88 kacal. Wannan ce karon farko cikin shekaru 35 da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Bangladesh tare da 'yan takara fiye da ɗaya. Zaɓen ya biyo bayan murabus ɗin tsohon shugaban ƙasar Mohammed wato Shahabuddin a watan Yuli na shekarar 2026 saboda dalilai na lafiya. Alamgir, wanda ya kasance babban sakataren jam'iyyar BNP na tsawon shekaru, ya zama shugaban ƙasa bayan da jam'iyyar ta dawo kan mulki a zaɓen watan Fabrairu. Ana sa rantsar da shi a gobe Juma'a idan Allah ya kai mu. To, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Akalla mutane 13 sun mutu, wasu bakwai kuma sun jikkata bayan da wata mahaƙar zinare ta rufta a jihar Nariño da ke kudancin Colombia. Hukumomi sun ce wani ɓangare na wato gangaren ma'adinin ne ya ruguje akan ma'aikata yayin da suke tsaka da aiki, saɓanin rahotannin farko da ke cewa fashewa ce ta ritsa da su. Yankin Nariño na fama da yaɗuwar haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke da hannu a cinikin zinariya da safarar miyagun ƙwayoyi da karɓar kuɗin haraji daga al'umma. Hatsarin na baya-bayan nan dai ya sake jaddada matsalar tsaron ma'aikatar haƙar ma'adinai a Colombia, musamman waɗanda ke aiki a wuraren da ba a tsara su ba da kuma samun cikakkiyar kulawar hukumomin gwamnati. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya mai shekaru 93 ya koma babban birnin ƙasar Yawunde a yau Alhamis bayan shafe kwanaki 73 a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Rashin kasancewar Biya a ƙasar na tsawon lokaci ya haifar da tambayoyi da dama da kuma raɗe-raɗe game da lafiyarsa da kuma yadda ake tafiyar da harkokin gwamnati. Sai dai hukumomin Kamaru sun kare wato matsayar gwamnatin da cewa shugaban na ci gaba da gudanar da ayyukansa na gwamnati, ciki har da rattaba hannu akan wasu muhimman takardun gwamnati yayin da yake Geneva. Biya ya sauka filin jirgin saman Yawunde da misalin ƙarfe 4 Na yamma agogon GMT, inda wato a lokacin da yake barin filin jirgin ya ɗaga magoya bayansa hannu daga cikin motarsa, yayin da wasu daga cikin magoya bayan gwamnatin suka tarbe shi. A yanzu haka dai babu wata sanarwa a hukumance da ta tabbatar da wata matsayar lafiya da ta sa shugaban ya shafe wannan lokaci mai tsawo a Switzerland. Abinda aka tabbatar shine cewa ya koma Yawunde, inda magoya bayansa suka yi maraba. Biya dai shine shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya da ke kan karagar mulki a halin yanzu, ya kuma kasance shugaban Kamaru tun shekarar 1982. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Abdulrahim Hassan da ya fassara ya karanto labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni.
DW harkokin yau.
A harkokin za mu je gabashin Turai don jin halin da ake ciki a Ukraine bayan wani farmaki da dakarun Rasha suka kaddamar da makamai masu linzami a cikin dare. A jamhuriyar Nijar kuma, gamayyar likitoci 'yan asalin jihar Agadez sun fara rangadin ɗora marasa lafiya kan magungunan da suka dace da cutarsu. Akwai shirin matasa a gaba kaɗan da ma shirin mata, wato Abu Namu, sai kuma ra'ayoyinku, amma yanzu za mu fara ne da batun lafiya a matsayin jigo. Tun bayan lokacin da hukumar kula da asibitocin kuɗi ta jihar Kano ta ba da sanarwar haramtawa shagunan sayar da magunguna ƙarin ruwa ko jini ga marasa lafiya, jama'ar jihar ke bayyana ra'ayoyinsu kan dacewa ko kuma rashin dacewar hakan. Wakilinmu na Kano, Abdulrahman Kabir, ya duba mana dalilan da suka sa marasa lafiyan kan buƙaci ƙarin ruwa ko jini a waɗannan wuraren. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ƙarin ruwa ko jini a wuraren da ba hukuma ce ta tanada domin yin su ba, ɗabi'a ce da jama'a suka sabarwa kansu domin neman waraka cikin gaggawa daga larurori da suke fama da su. Wannan ɗabi'a dai ta game ko'ina, karkara da birane.
Ko typhoid ko malaria haka, zafin jikin na haka, zazzaɓi mai zafi. Wasu in suka gaya masa hakan sai su ce za a ba su magani, za a musu ƙarin ruwa. Kusan hakan ne ke yawan faruwa.
Alhaji Abdulkadir kenan, mazaunin garin Ƙarfi. Shi ma dai Sale Sani Kurciya manomin ne kuma mazaunin garin Bagwai. Shi ma kamar yadda ya saba gani, ƙarin ruwa ko jini ba sai lalle a cibiyoyin kula da lafiya ake yin su ba.
Ko wani kemis da aka buɗe a nan ma ƙofar gidan namu, ko shi idan ka kira zai maka ƙarin ruwa. Ko yanzu ne yanzu haka ma na shagon kemis ɗin nan a buɗe, aka buɗe nan jikin ƙofar gidanmu nan.
Ma'aikacin lafiya ne ko kuma dai?
Ma'aikacin lafiya ne ya zo buɗe kemis.
To me yasa mutane ba su cika zuwa asibitocin ba?
To ai ka san shi mutum duk inda ka gani ɗan garaje ne, gaggawa.
Ƙarin ruwa ko jini yana da ƙa'idoji waɗanda sai masani ne kaɗai ya wajaba ya yi su, kuma a wuraren da aka tanada. Cewar Alhaji Abdullahi Ismail Kwalwa, ƙwararren masanin lafiya wanda ya taɓa mallakar shagon sai da magunguna, daga bisani kuma ya gina gidan likita.
Duk inda ake sa ruwa ana sa jini, kuma akwai wanda suke da kantin magani, kemis, amma duk ɗakin sai da magani zaka je ka samu wani ya je ya saka gado, in ya ga dama zai yi ya saka, ya yi harƙallarsa irin yadda ransa ya ga dama, kuma ana cikin sa jinin nan. Amma ƙa'idarsa fa haka kawai sai jikin ya canja.
Dama tuntuna akwai dokoki da suka haramta yi wa marasa lafiya kowane daga cikin guda biyan, ƙarin ruwan ne ko kuma jini. Malam Abdullahi Ismail Kwalwa ya bayyana illolin duka biyan. Da farko ya fara da ƙarin ruwa.
Ruwan da ake tafiya ƙwaƙwalwa, ruwan da yake tafiya zuciya, ruwan da yake ƙalubalantar ƙoda, a zuba shi haka kawai ba a san kowane iri ba ne, Hartmann's ne, Ringers ne, normal saline ne, dextrose ne, plasma ce, kawai a zo a sa. Shi kuma wanda yake sawa ɗin nan ba a koya masa ba fa.
Shi kuma ƙarin jini, waɗanne irin illoli ne suke faruwa idan an yi kuskure ko kuma an yi rashin sa'ar yinsa?
Sai jikin ya fara ɗaukan zafi, wani sai ya fara ƙuraje, wani sai ya samu abin da ake cewa acute renal failure. Haka kawai sai jinin ya duddunƙule, sai ƙodarsa sai ta kamu ta lalace. Ai sauri a dakatar da jinin, sannan kuma a bada abin da ake cewa antidote, abin da zai hana faruwar wa'yancan abubuwan na barna a cikin jiki.
A dalilin haka ne hukumar ta ja kunnen masu yin duka biyan ƙarin ruwa da jini, tare da barazanar rufe shagunansu matuƙar suka kunnen ƙashi da wannan doka. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
Shin menene tasirin wannan mataki da hukumar kula da asibitocin kuɗi ta jihar Kano ta ɗauka ga masu shagunan kemis? Dr. Abbati Bako, tsohon jami'in lafiya ne a jihar Kano, ya ce hakan shine abin da ya dace a yayin tattaunawar da na yi da shi ta wayar tarho daga nan birnin Bonn.
Abin da ake din bai kamata ba. Ba duniyar da ko ƙasar da zaka je a duniya ce ko a kemis ko a gida ana ƙarin ruwa ko ana ƙarin jini ko wani abu makamancin haka. To amma kuma idan muka dubi ɗaya ɓangaren, za mu ga cewar da yawan da aka yi na al'umma ya zamanto mutane ba yadda za su. Asibitocin sun kai yadda ba za su iya ɗaukan nauyin al'ummar da suke yin rashin lafiya awa 24 ba. Sanda aka ƙirƙiri jihar Kano 1967, to asibitocin ba su fi ƙwaya 13 ko 14 ba. A sannan yawan al'ummar jihar Kano bai fi miliyan 5.4 ba. Ana maganar sama da mutane miliyan 20. Rashin alƙalma shine babban matsala a jihar Kano, ƙasa Najeriya da ƙasashen ma da suke tasowa. Da a ce akwai alƙalma, za a fahimci cewa daga da 60 yawan 'yan Najeriya miliyan 35 ne. A yanzu a shekara 2026 ana magana mutane miliyan 241. Saboda haka ba alƙalma da yawan asibitoci da likitoci da hasashe da kirdado zai ba da wata amsa nan gaba. Idan muka duba za mu ga cewar a 1967 da likitocin jihar Kano gaba ɗaya guda 25 ne. Nan kana magana gaba ɗayan likitocin da suke jihar Kano ba za su fi ko su kai kimanin mutane likitoci guda 300 ba.
Kamar yadda kake faɗi, kamar babu alƙaliman nan, dole ne kaga yake sa mutane suke zuwa kemis nan saboda yadda asibitocin ya cika, zaka ga likita ɗaya ga marasa lafiya da yawa. Yaya kake ganin mutane za su yi, musamman mutanen karkara?
Wato idan aka ce za a ringa yi wa mutane ƙarin jini, ƙarin ruwa, allura, kaza kaza, wannan zai haddasa yaɗa cututtuka iri daban-daban a cikin al'umma. Akwai kuskure kwarai-kwarai da gaske. Iyakaci kawai gwamnati abin da za ta ɗauka, lallai ne ta nemi alƙalama na ɗaya, na biyu kuma ta tabbatar cewar akwai isassun likitoci. Kana magana a nan, kana maganar mutane sama da 7,000 da wani abu likita ɗaya yake dubawa.
Menene bambancin lokacin ku da kuka yi aikin kemis da kuma kemis na wannan lokaci?
To, na taɓa yin kemis kimanin shekara 40 da suka wuce. Bambancin da yanzu shine yawancin waɗanda ma suke buɗe kemis ɗin zaki ga suna da ilimi da ya shafi kiwon lafiya. Don za mu iya cewa kowa ma yana iya buɗe kemis, kowa yana iya ba da to magani. Duniya ta yi ci gaban da ba kamata a tsaya da ake yanzu ba. Ta yi tsari da fasahohi ko a samu alƙalma na wasu ƙasashe da wasu jihohi na yadda suke tafiya. In har muddin aka ci gaba da tafiya haka, za a ci gaba da samun matsaloli ne na rasa rayukan mutane waɗanda ba likitoci ne suke duba su ba. Akwai matsala kwarai-kwarai da gaske.
Shin kana ganin ya kamata to gwamnati ta daidaita wannan ɓangaren kuma ta hanyar kamar horar da su ma'aikatan kemis haka akan domin su taimaka ma asibitoci yadda asibitoci suke cika makil da mutane?
To, za a iya yin wani tsari tsakanin ƙungiyar su masu kemis kemis a fito da wani tsari gajeren zango da yake za a horar. Tsaya a iya inda magungunan da alluran da abin da ya kamata shi za a yi ko a gida a kemis wata cewar inda za a tsaya kenan. Sannan kuma a kamar to midwifery saka wanda suke karɓar haihuwa musamman a karkara, zamanto an ba su wani tsari ta horarwa, ina ga wannan zai taimaka.
Dr. Abbati Bako tsohon jami'in lafiya ne a jihar Kano, kuma ƙarshen jigon rahoton namu kenan. Har yanzu dai muna Najeriya ne, inda ministan kula da babban birnin Abuja, headquarter Najeriya, Nyesom Wike, ya fara rusa gidajen da aka gina a kan magudanan ruwa bayan wata ambaliyar ruwa da aka yi a birnin, wacce ta shafi unguwanni da dama. An daɗe ana zargin ministan da kaucewa tsarin birnin, abin da ya haifar da wannan matsalar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwaisu Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Matakin da ministan na Abuja Nyesom Wike ya ɗauka da ya tilasta fara rusa wasu gine-gine da shi da kansa ne ba da filayen. Duk da kashedin da aka daɗe ana yi kan an saba ƙa'ida na taswirar yadda birnin Abuja ya kamata ya kasance. Unguwanni da dama ne dai suka fuskanci ambaliyar ruwan da ba su taɓa ganin faruwar ta ba, musamman inda masu hannu da shuni ke zama irin na Maitama da Wuse, waɗanda tun asali suna da tsari sosai na gine-ginen da ake yi kafin a shiga wannan hali. Ga yadda ministan ya jagoranci manyan motoci na greda da suka gudanar da aikin na rusau a birnin Abuja.
I mean, if this is the channel, you are telling me that the entire building at the back has to go.
Wannan matsala ta sanya 'yan asalin Abuja, musamman kabilar Bagi, bayyana halin da suka samu kansu a ciki a hedkwatar Najeriya. Comrade John Jimmy shine shugaban ƙungiyar kabilar Bagi a Abuja.
90% of green areas da dama an ajiye ruwa na bi a cikin FCT, ana gina cikin wayannan green areas nan. Ruwa bai samu inda zai bi, wayanda gidajen su na nan kusa da gurin ruwa, gurin green area ya kuma ya affect dinsu. Dalilin kenan shi yasa muna kira da babban murya gwamnati ta kuma zona ta duba wayannan guraren domin zai taimake mu nan gaba.
An dai daɗe ana koke a kan watsi da tsarin Abuja ta hanyar gine-ginen da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. Amma shin da an bi ƙa'ida za a iya kaucewa abin da ya faru na ambaliyar ruwa a tsakiyar birnin Abuja? Malam Umar Sha'aibu masanin tsara birane ne.
Tabbas idan da a ce an ɗauki shawara da muke bayarwa, na farko ba a bi shawarar NIMET ba, na biyu ba a bi shawara irin wanda muke bayarwa cewa wa'annan wajaje da aka ba da allocation, aka ba da dama mutane su yi gine-gine, mun ba da shawaran in ma an yi a soke domin gudun irin wannan lokaci. Amma duk shawarori da muke bayarwa an ya abin wannan gwamnati ta kunnu shegu da wannan shawarorin.
Da alamu dai ministan na Abuja Nyesom Wike ya ga haza.
We will demolish all those houses found.
Ya ce za mu rusa dukkanin gidajen da aka yi su akan magudanan ruwa, wasunsu na sanatoci ne, wasu kuma manyan mutane ne. Sun gina gidajen suna jin ba abin da zai faru. Zan rusa dukkanin waɗannan gidajen.
I'm going to bring those houses down.
Amma wani hatsari ke fuskantar birnin Abuja da aka yi mashi kirari a lokutan baya a matsayin wanda yake da tsari sosai a yankin Afirka, duk da ɗaukan wannan mataki da ministan ya yi? Har ila yau ga Malam Umar Sha'aibu, ƙwararre a fannin tsara birane a Najeriya.
Babban hatsari da muke fuskanta shine magudanar ruwa ne wajajen da aka ce a bari saboda maganin irin wannan. Mu sani cewa gwamnati gwamnati wannan na ci yanzu, akwai wanda ya zo a baya.
Ƙwararru na bayyana cewa saba ƙa'idojin tsarin birni da sauyin yanayi ya sanya ƙarin fuskantar matsalar ambaliyar ruwa a birane da dama da ma faɗuwar gine-gine, abin da ke buƙatar ɗaukar matakai na sadidan domin shawo kan matsalar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na DW a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kafin mu ɗora ga rahotanninmu, ga wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
Yayin da aka kaɗa gangar siyasa a Najeriya, jam'iyyun siyasa sun fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki. Amma yayin da 'yan siyasa ke neman ƙuri'un jama'a, shin suna sane da iyakokin da dokar zaɓe ta gindaya? Kuma ta yaya za a tabbatar da cewa yaƙin neman zaɓe bai koma barazana ga zaman lafiya da ma dimokuraɗiyya ba? Waɗannan na cikin batutuwan da shirin ra'ayin malamai zai tattauna a wannan mako.
To madalla, idan muka nufi jamhuriyar Nijar, gamayyar likitoci 'yan asalin jihar Agadez sun fara wani rangadi na musamman domin saita majinyata akan magungunan da ya dace da su. Wannan shirin dai ya samu haɗin gwiwa da babban ma'aikatar lafiya ta jihar Agadez domin taimaka al'umma bincike da gano cututtukan da suke fama. Ga dai ƙarin bayani da wakiliyarmu Tila Amadu ta haɗa mana.
Da tallafin babbar ma'aikatar jihar Agadez ta kiwon lafiya, gamayyar likitoci haifaffun Agadez mai suna Asra Lafiya suka shirya babban zagayen kiwon lafiya a ƙananan likitoci na jihar Agadez don binciken lafiyar al'umma da kuma ba su shawarwari da za su taimaka musu wajen kiyaye lafiyarsu. Musa Hamado, jami'i mai kula da cututtuka da annoba masu tasowa cikin jama'a a ƙaramar hukumar Agadez, ya yi ƙarin haske.
Tallafi ne suka kawo yaran da aka haifa nan cikin region ta Agadez, suka doko wannan kushe na caravan medical kin. Kamar yana tallafa ma al'umma da.